Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
A yau muna Lahadi 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar Manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda yake daidai da 16 ga watan 1, 2023 miladiya. Insha Allah yau za mu tashi aya ta 159 a cikin surat Ali Imran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya muallim.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Allah subhanahu wata'ala yana ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri, yana ƙara ƙarfafa shi. A wata ayar yana cewa innaka la'ala khuluqin azim, cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa bima rahmatin minallahi, saboda rahama daga Allah ga talikai, linta lahum, sai ka zamo mai taushin hali a gare su. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi, da ka zamo mai kaushin hali mai zafin zuciya, alam faddu min haulik, duk da sun gudu daga gefenka. Fa'fu anhum, ka ci gaba da halinka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai musu afwa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafarar a zunubansu a gurin Allah, wa shawirhum fil amr, haka kuma ka nemi shawararsu a cikin al'amuranka. A yin hakan saboda sunnanta shawara tare da kuma a jawo hankali da daɗaɗa zukatansu. Wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah, idan kai nufi al'amarinka to sai ka dogara ga Allah. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, lallai Allah subhanahu wata'ala yana son masu dogaro a gare shi. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wayannan manya-manyan ɗabi'u nasa da ya fifita da su shine ya sanya Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi matuƙar jin daɗin rayuwa da shi. Sannan kuma yana ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da za ka yi abota da irin ka ne, lallai da ba ka yi abota da ko ɗaya daga cikinmu ba. Hakanan kuma da mu'amalar da za ka yi, za ka yi mu'amala ne da irin ka, to lallai da babu wanda zai iya yin mu'amala ba ko ba wanda za ka iya yin mu'amala da shi a cikinmu. Da ba ka auri ‘ya'yayenmu ba, da ba mu auri ‘ya'yayenka ba. Amma saboda rahamar Allah ne ya tausasa mana halayenka da ɗabi'unka, ka zamo ka sassauto, ka koma a kana jin daɗin mu'amala da mu, mu ma muna jin daɗin mu'amala da kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wa'innan kaɗan ne ko wasu ne daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sauƙin hali da taushin zuciya, sannan kuma tare da yin afuwa da nema wa al'umma gafara. A wata aya tana cewa walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumar rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Cewa da za su zalunci kansu in suka zo wurinka, to lallai in suka fake da kai za su samu Allah mai yawan gafara ne mai yawan jin ƙai. Saboda haka duk wanda yayi laifi ya je ya tawassuli ko ya fake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya tabbatar da laifin da yayi Allah ya yafe masa. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu mutumin da yake mafi hankali, mafi tunani, mafi basira fiye da shi. Asali ma shi Allah wahayi yake mashi kai tsaye, amma saboda al'umma su zamo sun ji daɗi kasancewarsa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, sai Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi cewa ya rinƙa shawara da sahabbansa. Yin shawarar nan da su yana cikin abin da yake faranta masu rai, suke jin daɗi cewa lallai a neme ka shawara, to lallai an ɗauke ka mai muhimmanci a wuri. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tattauna shawarwarin sha'anoni a cikin sahabbansa. Sukan ce har ta da sha'anoni na cikin gida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shawartar mu. Haka kuma dan ya zamo sunna a gare mu, wani hadisi da yake cewa wanda duk yake yin shawara to lallai ba zai yi da na sani a cikin mu'amalarsa ba. Fa shawarun fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Allah subhanahu wata'ala ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halinsa ne dogaro da Allah. Saboda haka wannan da mu ake, abin da duk ka fuskanta to lallai ka dogara ga Allah, domin Allah ta'ala yuhibbul mutawakkilin, yana son masu dogaro. Masu dogaro ga Allah daga ciki wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi wa sahabbai cewa haƙiƙa Allah ya bani kyautar mutum 70,000 daga cikin al'ummata za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya Rasulullahi, ka roƙi Allah ya ƙara maka mana, ka san al'umman ka fa suna da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah, Allah a ƙara. Sai ya ce ai Allah ya ƙara mana akan kowane mutum ɗaya 70,000, ma'ana 70,000 sau 70,000. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka roƙi Allah ya ƙara maka mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara roƙon Allah cewa a ƙara yawan wanda za su shiga aljanna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Umar da sauran sahabban da ke wurin cewa ai Allah ya yi min alƙawari zai mani kamfata uku da tafin hannun a ƙudurarsa waɗanda za su shiga aljanna. Saboda haka sai wani daga cikin sahabbai ya ce ya Rasulullahi, ka roƙi Allah ƙari mana guda uku kaɗai. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce to kai kamfatar Allah guda ɗaya ka san guda nawa take ibowa da ya ce zai mani kamfata daga kamfatar sunansa mai rahama. To saboda haka kamfata ɗaya, a kamar yadda Sayyidina Umar ya ce kamfata ɗaya ta Allah ta isa ta kwashe dukkan al'umma ta shigar da mu aljanna ba tare da hisabi ba tare da azaba ba. Saboda haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi to su wane ne wa'innan, yace su ne bayin Allah wa'inda suke dogaro a gare shi. Da ya ƙara bayani cewa yace su ne wa'inda ba sa yin magani ko kuma ba sa yin wani neman taimako wanda shari'ar musulunci ta ya saɓa wa shari'ar musulunci ko kuma wanda ya saɓa wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kuwa yin magani sunna ce daga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin da yake cewa ta dawo ya ibadillah, a ku nemi magani ya ku bayin Allah, fa inna Allah lam yada da'an illa ja'ala lahu dawa. Domin Allah bai sanya wani ciwo ba face sai da ya sanya maganinsa. Saboda haka sai ce yana nufin cewa abinda za a yi magani da shi ko wani neman taimako da za a yi wanda ya kaucewa kuma ya saɓa wa koyarwar musulunci baki ɗaya, ya saɓa wa Alƙur'ani, ya saɓa wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an yi wannan to shine abinda aka kauce daga dogaro da Allah ko kuma aka rataye amfanarwar abin akan wani abu da ake neman taimakon a gare shi. Saboda haka yace wannan su ne siffan wanda suke yin dogaro da Allah. Abinda ya sanya yace akwai a wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar wani daga cikin sahabbai da yake cewa suna tafiya a hanya, sun tsaya a yada zango, sai suka yi ma wani mutumi addu'a da Fatiha ya warke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar shi wa ma yudrika annaha ruqiyya, yace me ya gaya maka cewa ita Fatiha waraka ce? Sannan yake cewa ai ya ji ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gani a sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta kasance idan wani wuri yana mata ciwo ko kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya ya kwanta rashin lafiya, to tana karanta Fatiha, tana karanta mu'awwizataini, tana karanta qul huwallahu, sai ta tofa a bisa tafukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta shafa idan a jikinta ne, in kuma a jikinsa ne shi ma ta shafa, saboda tabarruki da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya gaya mana inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah ta'ala yana son masu dogaro da Allah. Allah ya sa mu zama a cikin wayanda suke dogara gare shi. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم
In yakhzulkum
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. In yansurkumullahu, idan dai Allah ya taimake ku, fala galiba lakum, ba wanda ya isa ya rinjaye a kanku. Wa in yakhzulkum, idan ku ba Allah ne ya taimake ku ba ya sa a yaƙin ku ya kare, faman zallazi yansurukum min ba'di, to idan Allah bai dafa muku ba a cikin tafiyarwar samun nasara, to wane ne wanda zai taimake ku a bayan shi? Amsa babu. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, haƙiƙa a muminai na gaskiya to abin da ya wajaba shine su dogara zuwa ga Allah. Allah ya sa mu zamo masu dogaro ga Allah.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يات بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya ne A bayan yaƙin Badar da aka samo ganima, shikenan sai aka zo ana neman wani abu mai tsada a cikin kayayyakin ganiman nan da aka samu, sai ba a gan shi ba. To daga cikin munafukai shine sai wasu suke riyawa a cikin zukatansu, suke magana can gefe guda cewa anya wannan abun da ba a gan shi ba, ba wai Muhammadu ne ya ɗauke shi ba sallallahu alaihi wasallam, a'uzu billahi, can a bakin su. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya cewa wa ma kana linabiyyin an yughal, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai dace da halin shi ba ya zama yana gululi. Ma'anar gululi wani abu ne na jama'a wanda haƙƙoƙin jama'a ne, ko wannan abun haƙƙi ne na jama'a baki ɗaya, to sai a samu wani ya ibi wani kaso daban nashi na kanshi, sannan kuma ya dawo a raba da shi. Wannan shine gululi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kama da ɗabi'unsa ba wanda yake wa innaka la'ala khuluqin azim, wanda Allah subhanahu wataala ya ce dukkan wata ɗabi'a mai girma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kanta. Kasancewarsa Allah ta'ala ne ya tarbiyyantar da shi, kuma shi ne ya hore shi da kyawawan ɗabi'u. Don haka Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai dace da shi ba a ce an ce mashi yayi gululi. Ya ce wa man yaghlul, duk wanda yayi gululi ya ɗauki haƙƙin da ba shi kaɗai ke da shi ba a cikin abin da yake haƙƙi ne na jama'a baki ɗaya, to ya ci bima galla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya ɗauka na gululin na ranar alƙiyama. Saboda haka Allah ya tsare mu daga irin wannan hali. Abin da yake duk haƙƙi ne na jama'a suka yi tarayya a ciki, to in ma mutum zai yi amfani da wani abu, an ladabtar da shi cewa ya nemi izini in ba zai iya haƙuri har a raba a kowa da kowa a bashi iya haƙƙin shi ba. Shine aka ce wanda ya iba sannan kuma ya zo ya ci da haƙƙin mutane bayan ya ibi wani, sannan kuma sanda aka raba, aka raba da shi yadda aka raba da kowa, to lallai wannan ya ci gululi kenan. Allah ya ce kuma zai zo da wannan abin da ya ci ranar alƙiyama sai ya biya shi. A summa tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan wa man yaghlu yati bima galla yawmal qiyama, wanda duk yayi gululi to zai kawo abin da ya gululin sanan a ranar alƙiyama. Summa tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sannan kuma sai a saka wa kowace rai da abin da ta aiwatar. Haƙiƙa Allah ba zai zalunci kowa ba. Don haka mun ga cewa yin hakan ya zamo zalunci. Allah ta'ala ya riga kuma ya cewa inni haramtu zulma ala nafsi, yin zalunci baya yafewa akan shi. Wanda Allah yake yafewa tsakaninka da Allah, duk laifin da kai in dai tsakaninka da Allah ne ka ce astaghfirullah, ka tuban ma Allah, to Allah da rahamar shi sai ya gafarta maka, ya yafe maka wannan laifin da kai, matuƙar tsakaninka da shi ne. Akwai kuma zaluncin da zaka yi wanda tsakaninka da ƴan uwanka ne bayin Allah, to wannan Allah ba zai yafe ba sai su bayin Allah nan sun yafe maka. Sannan kuma zaluncin da zaka yi shine wanda abin da zaka zalunci kanka akan shi. Idan Allah ya so ya yafe maka, idan Allah ya so kuma ya azabtar da kai. To Allah ya tsare mu baki ɗaya daga dukkan nau'o'in zalunci. Allah ya tsarkake zukatanmu bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء وبئس المصير.
Afaman ittaba'a ridwanallahi kaman ba'a bisakhatin minallahi wa ma'awahu jahannam wa bisal masir. Kamar Allah subhanahu wata'ala yanda ya faɗi a ayar da ta gabata, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai wanda yake nufin ma'ana wannan yaƙi ko ayyukan alkhairi da wasu suke yi daga cikin ku, suna yi ne don nufin samun wani abu na duniya. Daga ciki kuma akwai wanda suke yi ne don Allah.
Wanda har Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu yake cewa a kafin wannan aya ta sauka ban taɓa zaton akwai wani a cikin sahabbai ko cikin musulmi wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba dan Allah ba, ba dan ya isa a bi shi ba. Don haka ya ce lallai tunda Allah ya faɗi wannan, Allah shi ne ya fi kowa sanin bayi da abin da zukatansu suka ƙunsa. Saboda haka a cewa man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Cewa idan mutum ya nufi duniya kaɗai yake nufi, to Allah yake cewa ajjalna ma nasha'u liman nuridu, sai in mun ga dama mu ba wanda muka so kuma gwargwadon abin da muke so, shi ba yanda yake so ba. Summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura, sannan ƙarshe ya zamo an saka shi cikin aljanna yana abin ƙasƙantawa. Yace wa man arada lahirata wa sa'ilaha sa'ayaha wa huwa mu'minun, amma wanda ya nufi lahira, abin da duk aikin da zai yi ya yi shi ne don ya samu rabo a gurin Allah, to wa man arada lahirata wa sa'ilaha sa'ayaha, kuma yayi irin aiki na lahiran. Wa man arada lahirata wa sa'ilaha sa'ayaha, wanda ya aiki na lahira, ya nufi lahira kuma ya aiki irin ta, to Allah subhanahu wataala sai ya faranta mashi a duniya kuma lahiran ma ya bashi kyakkyawan sakamako. Saboda haka yake cewa afamanittaba'a ridwanallahi, shin wanda ya fi hanya ya bi hanyar yarda Allah a kaman ba a bisa haɗin minallahi, shin zai koma zai yi daidai kamar wanda ya koma zuwa ga fushin Allah? Afaman taba'a ridwanallahi kaman ba a bisa haɗin minallahi wa ma'awaihu jahannam, wanda ya zama na sakamakon shi shine a wutar jahannama. Afaman taba'a ridwanallahi kaman ba a bisa haɗin minallahi wa ma'awaihu jahannam wa bisal masir. A haƙiƙa makoma ta yi muni a ce mutum ya rayu a duniya kuma ya koma wutar jahannama ta zamo ita ce makomar shi. Wannan kaɗan daga cikin halayen da kuma munafukai suke yi kenan a cikin musulunci. Ga su musulmi ne a zahiri, amma kuma ɗabi'un da suke aiwatarwa sun saɓa wa musulmin gaskiya. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wannan ba zai taɓa zama daidai ba. Babban shugaba daga cikinsu su munafukai shine ɗan Salula, Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salula, wannan da yake ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah da rahamarsa, duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci zai huɗuba, sai ya zanna yana to jama'a ku gode ma Allah, ga manzon Allah, Allah ya yi muku rahama sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ta'ala ya ƙaryata shi cewa idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Cewa in munafukai suka zo suna faɗin eh lallai ga ka kai ne manzon Allah, Allah ya ce na sani, Allah ya san kai manzansa ne, amma wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya tabbatar ya shaida lallai munafukai ƙarya suke yi, abin da suke faɗa da bakinsu ba shi ba ne a cikin zukatansu, musamman shi wannan mutumi wanda mun san irin babbar ƙarya da ya jingina wa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, Allah ya tsare mu. To lallai wanda ya kama hanyar da yarda Allah ba zai taɓa daidai da wanda ya kama hanyar da yake ɗaukan ma kanshi fushin Allah ba. Domin shi munafiki kafiri ma yana gaba da shi a wajen azaba, ma'ana shi munafiki ya fi kafiri zafin azaba. Qur'ani yana gaya mana innal munafiqina fi daraki lasfali minan nar walan tajid lahum nasira. Sune shimfiɗa mafi ƙasƙanci ƙasa a cikin wuta. Yanda shi aljanna darajatun ne, shi kuma wuta darakatun ne. Allah ya tsare mu bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Hum darajatun inda Allah wallahu basirun bima ya'malun. Allah ta'ala yana gaya mana cewa su fa bayan Allah duka to darajojinsu daban-daban ne a gurin Allah.
Wanda suka kama hanya a famanta ba a ridwanillahin nan, tun daga bayan Allah manya-manya zaɓaɓɓu, su ne annabawa da mursalai. Allah yana cewa tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat, cewa ga manzannin Allah waɗanda Allah ya fifita sashen su bisa sashe, sannan ya ɗaukaka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kowa. Sannan kuma a cikin su Allah ya zaɓi wasu guda huɗu, wa idza khazna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. A cikin manzannin nan kuma ya zaɓi ulul azmi, wanda dai har wa yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu a cikin su. Haka nan ma Allah subhanahu wataala na cewa walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din, haƙiƙa mun fifita sashen annabawa akan sashen su. Annabawa su ma wasu sun fi wasu. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ce a cikin malamai ma yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yake cewa yana ɗaukaka darajar masu imani, sannan kuma da waɗanda ya ba su ilimi yana fifita su da darajoji daban-daban. Saboda haka Allah ta'ala ya ce hum darajatun indallah, ko wa'inne mutane nau'o'insu a cikin bayinsa wanda suka kama hanyar yarda Allah nan su ma to darajoji darajoji ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. A tun daga kan annabawan Allah ya zaɓi manzanni cikinsu, a cikin manzanni ya zaɓi ulul azmi, a cikin ulul azmi kuma ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce to su ma wa'incan da suka kama hanya ta saɓan Allah, ta neman fushi, su ne munafukan nan. Ya ce to su ma darajoji darajoji ne. A mafi muni a cikinsu, a cikin munafukai ɗin nan, yanda Allah ya ba da sifofinsu, wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khala ba'dhum ila ba'd aw iza khala ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Idan suka haɗu da mutanen kirki, a muminai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su nuna masa ai muna tare. Haka kuma in suka koma wajen shaiɗanu kafirai ƴan uwansu, sai su gaya masa cewa a'a ai muna wasa da hankalinsu ne, izgili muke masu. Saboda haka Allah ta'ala ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Ai wannan izgilin da suke ba muminai suke wa ba, Allah yana karewa muminai, shi ma yana masu izgili ne. Saboda haka ranar lahira za su gane abin da suka yi lalle ba daidai ba ne. Allah ya tsare mu. To don haka yake cewa yanda suka zamo a masu muni, kamar shi wannan a ɗan Salula ɗin nan wanda ya zamo babban maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ciki, saboda munafiki ne amma a zahiri ana ganin shi kamar musulmi. Lokacin da ya wannan babban wauta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ɗan shi mutumin kirki, sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullahi, a bani dama in ɗauke kan wannan tsohon, saboda kada wani ɗan uwa musulmi ya kashe shi, ya rinƙa ganin a zuciyata wane ya kashe mahaifina, gara a ban dama in kashe shi a huta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da rahamaniyarsa ya ce a'a. Ya ce to ya Rasulullahi, ku aka saukarwa sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, cewa Allah fa ya ma izini ka yaƙi kafirai da munafukai, ka kausasa masu. Yace to ai in nace su kafirai na kashe su, kuma zan ci gaba da kashe munafukai, to har wa yau wa'inda munafukan da ba a je kansu ba za su je suna yayata cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya kashe kafirai, yana kashe maƙiyansa, yanzu ya dawo masoyansa ma yake kashewa, saboda su fuska biyu ne. Don haka ya ce da ma a bashi dama dai ya kashe shi kawai a huta. Manzo Allah sallallahu alaihi bai dai yi mashi wannan izini ba, amma saboda ƙiyayyar da ya ci gaba da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har lokacin da ya mutu, ɗan shin nan ka san a wani irin akwai wata irin soyayya ta daban ta sirrin haihuwa tsakanin uba da ɗa. Ya zo ya ce ya Rasulullahi, a mahaifina ya rasu, amma ko ina nema mashi alfarma ko ku ba da daga cikin suturunku A je a yi mashi likafani da shi ko Allah ya mishi rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi, Sayyidina Umar ya ce ina ya Rasulullahi, sharrin da yayi maka wannan mutumin ya kai matuƙar sharri, saboda haka ba za a yi mishi ba. Sai ya ce to ya Rasulullahi, a nema mashi gafara ko Allah zai yafe mishi. Aka ce a wata ruwayan aka ya kawo ruwa ya ce a bashi, manzo Allah sallallahu alaihi ya sha ya rage dan ya kai mishi ya sha ko Allah ya sa imani ya shiga zuciyarsa. Ina bai sha ba saboda Allah bai rubuta rabo tare da shi ba. Allah ya tsare mu. Sannan kuma aka zo aka ce to wannan ɗa nashi dai yana nema ya ga dai baban shi duk da abin da yayi, ya ga ko ya samu alfarmar rahamaniyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda shi a wurin Allah in aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu sauran uzuri, ba sauƙi. Don haka duk abin da zai yi, munin abin da yayi yayi muni. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya ma Sayyidina Umar kai radiyallahu anhu, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a mishi addu'a ba. Sai Allah ya saukar da aya, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Cewa irin wa'innan mutanen idan da zaka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, to Allah dai ba zai gafarta musu ba, saboda sun riga sun taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi izgili wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma Allah baya taɓa yafe abin da aka taɓa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na muni da shi. Saboda haka ai sai Allah ya saukar da aya cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yanda ɗan nan nashi yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ganin ya kyauta wa ɗan nan, yace to yana so a je a baban shi sallah. Sai na Umar ya ce wallahi ya Rasulullah ba za a mishi sallan nan ba. To shine sai wannan aya ta sauka, Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Daga cikin ire-iren wa'innan mutanen, wato munafukai, dukkan wanda ya mutu daga cikinsu, ɗaya daga cikinsu in ya mutu, kar ka sake kai mishi sallah. Wala taqum ala qabri, kar ma ka tsaya ko da kan kabarinsa dan kar ya samu wani abu na daga rahama Allah. Yace innahum kafaru billahi wa rasuli, saboda sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga munafunci musamman a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ɗauke shi da sauƙi ba, bai ɗauke shi da wasa ba. Kaga dai yanda Allah ta'ala yake kora mu cewa duk abin da muka yi na zunubi, daga mun fake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai an yafa zunubin nan, zamu samu Allah gafurar rahima. Wa law annahum izzalu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum.